Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasinmu ne zan nuna muku wani abu wanda mutane da dama suna so su yi shi, amma me saboda ba su samu wanda zai koya musu ba, sai ka ga ba a same shi ba. Menene wannan abun? Wannan abun shine duk lokacin da zaka tura wa mutum saƙo, wani lokacin kana fargaba wani zai iya karantawa a can ko kuma wani abu, ko kuma misali kana da budurwa, kana tura mata saƙo, sai wata budurwar taka ta karɓi wayarka za ta gani. To tana dubawa za ta ga za ta iya karanta maka saƙo. To amma me idan ka kalli wannan bidiyon nawa, idan ka tura wa mutum message a wani a cikin ko WhatsApp ko kuma normal message, sai ya je zai danna zai karanta, zai a tambaye shi sai ya saka password wannan message in zai buɗe. Bari ku gane me nake nufi. Abin da nake nufi ba wai ina nufin za ka yi amfani da wani application ko wani abu ba, amma wannan hanyar tana nufin duk wani sako da zaka iya tura wa mutum, ba WhatsApp ba ko wani dai hanya a cikin messages ka ce zaka shiga ka tura message, to dole idan mutum ya danna akai yana so ya ga wannan message in, sai a ce masa sai ya saka password. To ya za a yi wannan? Yanzu bari mu bada misali da WhatsApp. Yanzu misali ga mu nan a cikin WhatsApp, bari mu koma cikin WhatsApp ku gani. Yanzu ga mu nan misali a cikin WhatsApp haka, sai ya kasance wannan ga wannan El Faruk ɗin nan, misali ina so zan tura masa sako ma, ko kuma ga wannan ya ce min salam, sai in ce wa alaikumus salam. To kun ga idan na tura wannan WSLM ɗin nan, kun ga idan na tura masa zai je. Misali yanzu idan na tura masa haka, to duk wanda ya karɓi wayarsa, kun ga da ya ga wannan zai ga menene wa alaikumus salam ɗin nan. To wannan darasin nawa idan na tura maka, bari ku ga me nake nufi. Kawai misali ina so in ce masa ya gida, ya gida. Misali budurwa kake da ita ko mata, kana so zaka tura mata, amma baka so wani ya iya karanta saƙon ma menene mai saƙon ya kunsa. Misali kun ga na rubuta ya gida, to bana so wani ya gane me na rubuta. Sai kai haka, sai ka kwafo wannan abin. Kun ga kana kwafowa, gashi nan abin da ka rubuta ya gidan. Kana yin haka sai ka zo sai ka kwafa. Kun ga na kwafe shi. Sai ka koma cikin browser ka. Kun ga haka, kana zuwa kan browser ka nan gurin, sai ka rubuta private note. Kun gani private note, kuna gani, sai ka ce .com misali. Kana danna haka, bari ku ga private note.com, wannan website din zai buɗe mana. Yana buɗe mana. To abinda zaka tura mutum mun da zaka tura, dama kun san mun kwafo shi, sai mu zo mai sai mu danna akai. Kun ga sai mu zo sai mu danna akai mai pasting. Kun ga mun rubuta ya gidan nan. To idan muka rubuta ya gida a normal zai iya ganin ya gida. Sai ka zo mai sai ka rubuta, sai ka danna kan nan more option ɗin nan haka. Kun ga kana danna kan more option ɗin nan, zai tambaye ka nan wannan. Kun ga sai aka ce mai ka sa password. Misali bari mu saka password ɗinmu, bari mu sa password 123456. Nan ma kun ga sai mu saka 123456. Kun ga mun saka password ɗinmu. Sai ka yiwo ƙasa, sai ka ce mai create note. Kun ga kana create note ɗin nan, kun ga me? Kun ga ya haɗa mana link, gashi nan wannan link ɗin. To ya zami? Sai mu zo sai mu kwafi wannan link ɗin da aka yi aka turo wannan link ɗin. Sai ka zo misali sai mu kwafe shi. Kun ga haka, bari in kwafa, copy link address. Kun ga mun kwafe shi, mun kwafa, mun kwafi wannan. To kana kwafa sai ka je mutumin da zaka tura saƙon. Yanzu misali dama a WhatsApp ne, in za ku iya tunawa. Misali wannan muke so mu tura, ya ka goge, ba ya gidan zaka saka masa ba. Misali sai na goge. Ina gogewa, kun ga me? Sai na zo zan masa pasting. Kun ga haka, sai kun ga wannan link din gashi ya fito, gashi nan wannan private note ɗin nan, kawai sai ka tura masa. Kun ga ka tura masa, amma mai da mutum ya ga wannan saƙon zai ce to menene wannan abin, wannan link din? Kai kuma sai ka kira shi a waya ka ce na turo maka wani saƙon sirri. Misali ka tura masa haka, sai ya buɗe WhatsApp ɗinsa, sai ya ga wannan. To bari ku gani, sai kawai sai misali sai mutum ya zo zai danna bayan ka tura masa, ko budurwarka ko matarka, ko baka son wani ya ga me ka tura wani, kawai sai ka danna akai. Kun ga ina dannawa zai link din zai buɗe, amma me bari ku ga me zai ce mun. Kun ga link din gashi nan ya buɗe, amma me sai aka ce yes, show me the note. Kun ga sai ka danna akan nan. Kana danna akan show me the note din, kun ga me sai ce sai ka saka password, sai ka saka password sannan za ka san me ma aka rubuto a ciki. Dama mun saka message in password 123456. Kun ga haka, kana dannawa kawai sai kai mai haka, sai a danna mutumin da aka tura, sai ka gaya masa ga password ɗin da ka sa. Kun ga me? Kun ga ya nuna wannan password ɗin ya gida. To ba ma iyaka wannan ba, ko ta normal message zaka iya shiga. Misali haka cikin message haka, sai ka ce wa mutum Gashi nan misali haka, sai ka shiga message haka kawai, sai ka ce wa mutum bari in tura maka yanzu kamar wannan MTN ɗin nan kawai, ba nan ba, bari in koma wani gurin. Yanzu misali kamar nan kawai, bari in koma kan wannan haka haka, misali haka kawai, sai in zo sai in tura mata link ɗin nan a message. Bari in tura link ɗin. Kun ga link ɗin ya je. To kana tura wa mutum, da mutum ya ga wannan link ɗin, sai ka kira shi a waya ka ce na turo maka message, password ɗin kaza kaza kaza. To kawai da ya ga message ya shigo, da ya danna akan link ɗin haka, zai tambaye shi sai ya saka password, sannan zai gama me aka rubuta a cikin link ɗin. To ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar, wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shi ne bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na. Nagode.